Me yasa ba mu damu da bayananmu da suke kan intanet ba? Sunayenmu, date of birth ɗinmu, nambar wayanmu, sunayen iyayenmu, abubuwan da muke so, garin da muke, ƙasar da muke, dukkansu suna kan intanet. Me yasa ba mu damu da wa'innan bayanan ba? Me yasa ba mu damu da hotunan da muke ɗorawa namu a cikin intanet ba? Shin ko kun san cewa za a iya hacking ɗinka ta hanyar amfani da hoton da ka ɗora? Shin kun san cewa babu wani abu da ba za a iya hacking ba? Shin kun san cewa za a iya hacking ɗin kowa? Me yasa mu 'yan Najeriya, ko in ce mu Hausawa, mun fiye son banza? Me yasa idan aka ce wannan abu garaɓasa ne, wannan abu idan kai zaka samu kuɗi, wannan abu idan kai zaka samu MB ko data kyauta, me yasa muke yin wayannan abubuwan? Kada ku yarda da kowa. No one is 100% safe. Babu wani wanda yake cikin intanet da yake da tsaro 100%, 100%. No one is safe. No one is safe. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kyawawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Na'am, so insha Allahu a bidiyon mu na yau zan nuna muku wa'insu hanyoyi wa'inda idan ka bi wa'innan hanyoyin zaka kare kanka daga sharrin hackers, okay? Wannan hanyoyi da za mu bi insha Allahu za su kasance kariya, ko in ce katanga ga game da kai da kuma hackers, okay? Wayannan hanyoyi ba wayansu hanyoyi ba ne illa abubuwan da za mu lissafa a cikin bidiyon nan, wayanda kamar yadda kuka sani abu ne mai yiwu za a iya hacking ɗin kowa, za kuma a iya hacking ɗin komai. So disclaimer, no one is 100% safe. Babu wani ɗan adam, ko in ce babu wani mutum wanda yake a cikin tsaro, ko kuma in ce wanda yake completely ba shi da damuwa game da cyber threats, okay? Now, so me yasa mun fiye son banza mu 'yan Najeriya? So da dama za ga cewa ana phishing link yana yawo a cikin kafafen social networking, more especially WhatsApp. Za ga ana cewa idan ka danna wannan link din za ka samu 550 gig ko kuma 500 gig, za ka samu kuɗi kaza, za ka samu abu kaza kyauta ba tare da ka biya kuɗi ba. Me yasa mun fiye son na banza? Okay, me yasa mun fiye son abin banza? Na so me yasa ba mu damu da bayanan mu da suke kan intanet ba? Wani zubin za ga cewa ka buɗe account a Facebook ko kuma a cikin Instagram. So shin ka san cewa bayananka suna cikin intanet? Ka san cewa yanzu duniya ta san sunanka, sunan mahaifinka, a inda kake, date of birth naka, local government ɗin da kake, ƙasar da kake? Duk ka san cewa wannan bayanan naka suna kan intanet? Okay, so kun san cewa kuna saka hotunan ku a cikin intanet wanda Allah kaɗai ya san inda suke zuwa a duniyan nan? Wannan ba abin burgewa ba ne fa, saboda da wayannan bayanan da kuke gani wanda na lissafa muku za a iya deleting ɗin rayuwarka gabaki ɗaya. Okay, za a iya yi ma abin da har abada ba ka taɓa mantawa da shi ba. Okay, so wannan is a very very huge threat to humanity in general. Okay, abin da ya sa muka yi wannan bidiyon, so da dama mutane suna kawo ƙorafe-ƙorafe cewa ana hacking ɗin account ɗinsu na Facebook, ta yaya za su bi su kare account ɗin nan nasu na Facebook? Okay, ba iya Facebook ba, yanzu WhatsApp ta kai ga ana hacking ɗin WhatsApp. Okay, so shi yasa na gaya muku cewa za a iya hacking ɗin komai kuma za a iya hacking ɗin kowa. Duk iliminka, duk wayanka, duk dabarunka, har wa'innan matakan da za mu bi mu faɗa muku su, bai zamana cewa lalle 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 ka kasance kana da tsaro 100% ba a cikin intanet. Okay, so no one is safe, sai dai kawai ka yi abin da zaka iya domin ka kare kanka, sannan kuma ka kiyaye duk wannan wayansu abubuwa da za mu lissafa a cikin wannan bidiyon. Na so kada in cika ku da surutu. Abu na farko da ya kamata ku sani shine hanya ta farko da zaka bi ka kare kanka saboda hackers, ko kuma in ce saboda ka kare kanka daga hacking, shine ka zaɓi password mai tsawo. Okay, ba ina nufin password mai misali maybe harafi, ko in ce mai harfa ƙwaya 8 ko 10 ba. Wannan ba password ba mai tsawo.
Ina nufin harafi wanda za ka yi amfani da password, kamar misali harafi 20, 25, 30 ma where possible. Ok, so idan ka rubuta password mai tsawo, password mai tsawo abin da zai taimake ka shine ko da mutum ya gano password ɗinka ko kuma hash password ɗinka, kafin ya kai ga cracking ɗin wannan password ɗin zai iya ɗaukan shekaru 100 ko kuma shekaru 100 da wani abu ko fiye da haka ma, ko kuma it's impossible ya yi hacking ɗinka. Ok, so kada na cika ku da surutu, bari na jarraba muku wannan abun. Wannan login page ne na haɗa shi using Python. Ok, yanzu misali za mu rubuta username ɗinmu, ok, to be cyber exploit, ok, cyber exploit 443. Ok, wannan shine username ɗinmu ko kuma mu ce email ɗinmu na Facebook. Sannan password ɗinmu, bari na rubuta password ɗin. Ok, za ku ga abin da na rubuta. Ok, so da zarar na danna login zai iya buɗe min Facebook. Ok, so amfanin wannan shine za ku ga cewa wannan password ɗin is very very short, ba shi da tsawo, sannan kuma is not secured. Yanzu ko da misali mutum yana ƙoƙarin ya cinka password ɗinka ne, so kai tsaye zai iya cinkan wannan password ɗin. Akwai wani tool da ake amfani da shi a Kali Linux wanda ake kira da hashcat. Okay, so hashcat zai iya cracking ɗin hashed password ɗinka. Okay, yanzu misali a samu hash password ɗin wannan password ɗin nawa, so kai tsaye cikin sauƙi cikin minti 5 za a iya cracking ɗin shi. Amma idan password ɗin ne ya kasance yana da tsawo, so za ku ga cewa ba tare da ɓata lokaci ba, ba zai iya hacking ɗina ba kai tsaye, sai ya ɗauki lokaci mai tsawo. Okay, so wannan shine hanya ta farko wanda na ce muku ku yi amfani da password wanda akalla ya kai harfa 25. Okay, sannan kuma password ɗin nan za ta iya ba wani abu ba ne wanda ya shafi maybe bayanin ku, saboda ana guessing ɗin password. Okay, yanzu misali kamar yadda muka yi bayani game da hacking, mun ce mataki na farko na hacking shi ake kira da information gathering. Okay, information gathering, infoga. Okay, infogat. Okay, so tattara bayanai game da target ɗinka. So idan aka zo wajen tattara bayanai, duk wani abu da kake so, okay, maybe kana son misali abinci kala kaza, kana son kala ja, kana son mutum dogo, kana son abu kaza, kana son abu kaza. So dukkan wannan abubuwan da kake so za a iya tattaro su maybe a cikin password ɗinka. Akwai password ɗinka a ciki, maybe akwai number wayanka. Okay, za a iya amfani da number wayanka wajen hacking ɗinka. Okay, za a iya amfani da sunan mahaifinka ko kuma sunan ɗanka ko kuma sunan karanka ko kuma wani dabba da kake kiwo. Okay, so you are not safe. Okay, so now wannan shine hanya ta farko. Hanya ta biyu da zaka bi domin ka daƙile hackers saboda su hacking ɗinka shine ka yi amfani da two factor authentication. Okay, menene two factor authentication? Two factor authentication shine kamar yanzu nan misali login page ne na Facebook. Misali na shigar da sunana na username ɗina na cyber exploit a matsayin username, sannan kuma password ɗina misali ya rubuta my password. Okay, shine password ɗina. Yanzu idan na danna login kai tsaye, kafin na shiga cikin account ɗina na Facebook, Facebook za su tura min da wani link ko kuma da wani verification code. Za ta iya ta wayana ne ko kuma ta cikin email ɗina, su tabbatar da cewa shin ni ne yanzu nake so in shiga account ɗin nawa. Idan ni ne, za su ban wani code da zan shigar a cikin nan. Okay, bayan ka danna login zai rubuta wajen da aka shigar da wannan two factor authentication code ɗin nan. Okay, so sannan zaka shigar da wannan code ɗin. Bayan ka shigar da wannan code ɗin, in kai ne, eh, sun tabbatar da cewa kai ne, eh, sannan su baka account ɗinka, you now have an access to your account. Okay, idan kuma ba kai ba ne, kaga cewa automatically sai ka je ka canza password. Bi ma'ana wani yana ƙoƙarin ya shiga ma account ba tare da sanin ka ba. Na so wannan shine hanya ta biyu wadda ake bi domin a kare account ɗin mutane, ko in ce ka kare account ɗinka saboda hackers su wannan su kasa hacking ɗin account ɗinka. Okay, so now wannan kenan. So hanya ta uku shi ake kira da kiyaye buɗe kowane irin kalan link. Okay, shi yasa nake cewa mutane, you should never trust anyone, never trust anybody on internet. Okay, ko da ɗan uwanka ne, ko da abokinka ne, ko da waye naka, kada kai trusting ɗin shi. Okay, saboda maybe za a iya hacking ɗin account ɗin abokin nan naka, sannan a tura ma da wani phishing link.
Maybe idan ka buɗe link ɗin nan, zai kawo ka link ɗin facebook.com. Kai kuma baka sani ba, an ce gara basa ce, zaka samu kuɗi ko kuma zaka samu data sharp sharp, ka shigar da username ɗinka da password ɗinka, ka danna login. To fa da zaran ka danna login ɗin nan, ka san me zai faru? Automatically ba za ka ga komai ba, za ka ga fayau. Okay, su kuma a can attacker machine ɗin, wanda suka tura suka yi create ɗin attacking ɗin nan, za su samu username ɗinka kamar yadda kuke gani, ga username ɗinka, sannan kuma ga password ɗinka, sun riga da sun same shi. Okay, so yanzu kai tsaye za su iya hacking ɗinka ba tare da ɓata lokaci ba, saboda already suna da username ɗinka da password ɗinka ta hanyar amfani da wannan link ɗin da ka danna a kai. Okay, shi yasa ba kowane link za ku buɗe ba. Kowane link idan kuka gan shi, ko da kun natsu da shi, ku fara yin googling akan wannan abun: shin abun nan gaske ne? Okay, idan ba gaske ba ne, idan misali ka buɗe link ɗin kaga ya kawo ma Facebook link haka, so kada ka sake ka shiga. Idan ma Facebook ne, aka ce abun ya shafi Facebook, ka je ka shiga ainihin Facebook ɗinka, ba ta wannan link ɗin ba. Okay, so wannan shine hanya ta uku wadda za ku bi ku kare kanku saboda haka su hacking na account ɗinku. Okay, now, so kamar da ke gani, cikin sauƙi, bayan mun yi running wannan code ɗin automatically, ku ɗan gafarce ni, ina amfani da wannan ne saboda ku ga zahiri. Okay, daga zarar lokacin da ka shigar da username ɗinka, misali username ɗinka shine my username. Okay, my username shine username ɗinka, sannan kuma password ɗinka, misali mu ce my password 12345 shine password ɗinka. Da zaran ka danna login, kusa ido, kun gani mun samu username ɗin nan, kun gani mun samu password ɗin nan. Okay, hacked, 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 an yi hacking ɗinka. Okay, so na ɗan rubuta Python script ne wanda zai demonstrate don wannan process ɗin domin in yi bayani saboda ku fahimci abin da nake nufi. Okay, so now insha Allah duka duka da wannan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon. If you are new to the channel, please consider subscribing and turn on the notification icon. Okay, idan ku kasance tare da mu a cikin wannan channel mai albarka, muna roƙon ku da ku yi like wannan bidiyon, sannan ku share ɗin shi zuwa ga 'yan uwanku, abokananku, domin su ma su amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani ko mai wani kuskure da kuka ga ya kamata ku sanar da mu, za ku iya tuntuɓar mu a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin description, ta inda za mu bar social networking links ɗin mu, za ku iya zuwa ku rubuta mana kai tsaye a cikin can. Okay, na'am, so da wannan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.